لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'ima da yake mana har kullum, ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali don gabatar da wannan tafsiri mai albarka a wannan masallaci namu mai tarin alkhairi. Jiya mun tike ƙarshen aya ta 41 ko? Insha Allah yau za mu dora kan aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da labarta mana a bisa wannan baiwar Allah mai albarka, baiwar Allah mai daraja, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yawancin mazaje sun cika wato daraja ta ƙololuwa, sai kuma yake cewa wasu mata guda huɗu, yake cewa da matar Annabi Lut, matar wannan kai Fir'aun, da kuma Nana Maryam, da kuma Sayyida Khadija, sannan kuma da Nana Aisha radiyallahu anha. Amma wani hadisin kuma yake cewa aka zano su uku, da matar Fir'auna Asiya, da kuma Nana Maryam da Khadija. Sai yake cewa sannan kuma ita Nana Aisha fifikonta akan mata kamar fifikon wato abincin da ya fi tsada a ƙasar. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abincin da ya fi kowanne tsada da daɗi a wajen Larabawa, sai ya faɗe shi. To kai ma sai ka auna abincin da ya fi kowanne. To haka nan Nana Aisha take a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ta'ala ke cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki. A tuna lokacin da wato mala'iku suka ce, ya ke Nana Maryam, inna Allah, lalle Allah, istafaki, ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki, wastafaki, kuma ya zaɓe ki dai, ala nisa'il alamin, a bisa matan duniya gaba ɗaya.
Matan halittu gaba ɗaya. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo istafa har sau biyu. Na farko mala'iku suka ce, ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki. Kaga wannan daban, wastafaki ala nisa'il alamin. Anan wato wannan tsarkakewar kala biyu ce, shi yasa aka kawo wawul atafi aka ƙara faɗinta, ba wai istifa'i ɗin guda ɗaya ba ce. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Anan yusran ɗin ba wai guda ɗaya ba ne dan an maimaita, dan lafazin kala ɗaya ne, a wato yusran guda biyu ne, shi kuma usur ɗin abu ɗaya ne. Shi yasa ake cewa babu yadda za a yi wato yusur guda biyu, wato usur guda ɗaya rinjaye su, bai yiwuwa. To haka nan a nan istifa'i na farko wato na tatahir ne, an tsarkake ta, an zaɓe ta sai aka tsarkake ta, aka ajiye ta a ina? A masallaci, ya zanto kome ba ta haila. To kaga wannan istifa'i ne na daban. Sannan kuma wastafaki ala nisa'il alamin, nan ma wato wani zaɓe ne na girmamawa. Duka matan duniya gaba ɗaya ba wanda ta kai ta irin wannan daraja, saboda ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba tare da saduwa da wani namiji ba, namiji bai taɓa kusantar ta ba, kuma ta haifi ɗa. Kaga wannan wato ala nisa'il alamina, duk matan duniya ba wanda ta taɓa yin irin wannan. Kowace mata ciki za ta yi, namiji ne zai sadu da ita ta yi ciki sannan ta haihu, amma ita duk duniya ita kaɗai ce. To shi yasa istifa'i ɗin ne ya zanto guda biyu. Na farko na tsarki ne, na biyu kuma wato an zaɓe ta ne akan mata. Shi yasa da kawo wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa maza sun cika darajoji na ƙololuwa da yawa a cikin mazaje, amma mata kaɗan ne, su huɗu ne kawai wato suka samu wata martaba wanda babu irinta a duniya. Wa'annan matan guda huɗu su kaɗai suka ci wannan martabar. Wani zai ce to babu Nana Hauwa, babu ita a ciki. Da Allah ta'ala ya ware ulul azmi minar rusul, ai bai sa Annabi Adam ba, tare da shi Nana Hauwa din ma an cire daga Annabi Adam, amma duk da haka Allah ta'ala bai sa shi a ciki ba, ta bai same shi a cikin masu azama ba, ta haka bai sa shi ba. To haka nan a wurin wa'annan matan ma Allah ta'ala bai sa ta ba, ba wai ba ta daraja ba, ba kuma Allah ta'ala bai ƙauna, a'a, wannan zaɓe ne cikin zaɓaɓɓu. Dan an yi zaɓe cikin zaɓaɓɓu ba komai ba ne ba. Yanzu misali a tara taro, a ce taron ya kai mutum 1000, sai a ce to za a zaɓi gwaraza mutum 10. Da aka zaɓo sai aka zaɓo da kai, don Allah ba za ka ji daɗi ba? Za ka ji daɗi. To daga cikin ku 10 sai aka ce to za a zaɓi wasu mutum biyu kuma. Ko ba a zaɓe ka ba, tun da aka fito daga cikin 1000, to kana da alfahari. Kuma ba a cikin dubun za ka zauna, an waro ku an kawo ku gaba. Dan an ce za a sake zaɓen mutum biyu ba wani abu ba ne ba, tun da dai ka fito daga can, to kai a naka shi kenan kawai, ka yi bajinta. Da haka zaɓe cikin zaɓaɓɓu wato ƙarin daraja ne. Dama akwai darajar, akwai martabar, to sai dai an ƙara ta. To wannan shine ana cewa ala nisa'il alamina. Alamina a nan sai ya zanto me? Alam duk abin da ba Allah ba alam ne. Alamina jam'i ne na alam. To amma wannan yana dangantuwa zuwa ga mutane, saboda ana magana akan mutum ɗan adam, kuma akan ɗan adamtaka ake magana. To shi yasa wannan alam ɗin sai ya taƙaitu akan me? Akan mutane. Sai Allah ta'ala ce, ya Maryam, ya ke Nana Maryam, uqnuti li rabbiki, Ki bauta ma ubangijinki, bi ma'ana ki kaskantar da kanki ga ubangijinki, shine uqunuti. Uqunuti lafazi ne daga kalmar alqunut. Alqunut shine kankan da kai. To kankan da kai kuma ai bauta ne ko? Shi yasa malaman tafsir suka ce ya Maryamu qunuti, abin da ake nufi ai ubudi, ki bauta wa ubangijinki, ki bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma can wa iz qalatil mala'ikatu, mala'iku ne Allah ya turo suka ce me? Ya Maryamu, inna Allah astafaki, Allah ya ce mana ya zaɓe ki. Amma a nan ka duba gani, Allah da kansa ya ce ya Maryamu, kamar yadda ya faru da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce a'a, ya ayyuhan nabiyyu kai qul li azwajika, ka gane ko? Ba wancan ba. Qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa sarrihkunna sarahan jamila. Yana ta kira Annabi, yana gaya masa ya gaya wa matansa. Kawai sai ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi. Kaga daraja kenan. Tun yana turo sako sai ce kai bari ma ya zo da kansa. Kamar haka ne, ka kullum ana turo sako sai mai sako ya zo da kansa, to abin ya fi daraja. To kaga a nan yana turo mala'iku suna gaya mata, to nan kuma sai ya faɗa mata da kansa, sai ce ya Maryamu, ya ke na Maryam, uqunuti li rabbiki, ki bauta wa ubangijinki kina mai kankan da kai, wasjudi warka'i, ki yi sujuda, ki yi ruku'u, ma'ar raki'in, tare da masu yin ruku'u. To me yasa ba a ce ma'as sajidina? Sai aka zabi me? Ma'ar raki'ina. Anan kuma ana nufin sallah. Akwai inda Allah ta'ala ya ambaci sujjada kadai, yana nufin me? Sallah. In ka je ƙarshen suratul Iqra, ha, waye zai kawo wannan wurin ƙarshen ta? Ko ƙarshen Najami? Ha, wasjudu lillah wa'budu. Sannan ƙarshen Iqra fa, ai kusa ne, ba zan faɗa ba, ya kamata ku faɗa.
Iqra.
Alaq. Ƙarshen ta asjud. Jazakumullahu khairan. To kaga wasjud, kai sallah. Kaga sujada kadai aka ambata ko? To ana nufin sallah anan ma. To anan sai aka ambace su biyun, kuma inda an ambaci guda ɗayan ma da ya isa. Inda Allah ta'ala ya ce wasjudi ma'as sajidina yayi, ko kome warka'i ma'ar raki'ina, ba tare da ambaton me wasjudi ne. To anan malamai suka ce abin da yasa aka ambaci wannan guda biyu, ana nufin sallolin da suke su biyu ne, safiya da yammaci. Shikenan kawai, shine hikimar. Wasjudi ki sallar safe, warka'i ki sallar yammaci, abin nan maraice. Ma'ar raki'ina kuma wannan ba a ce ma'as sajidina saboda karina wanda yake kusa da shi, da haka ba sai an koma can ba. Kuma sannan bai yiwuwa a ce ma'as sajidina war raki'ina ba, an yi gwaranci a larabci. Ma'ar raki'ina ya isa, ya wadatar. Kai da kanka sai ka ɗauko hadda sujadar ka haɗa, ki sallah tare da masu yin sallah, shine wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kamar cikin ƙarshen suratul Najmi, yawanci masu karatu suna kuskure idan suka zo wurin tsayawa ƙarshen ayan nan, suna janta da yawa, ba a ja. Ana ce wasjudu lillahi wa'budu, amma za ka ji wani ya ja wasjudu lillahi wa'budu, sai ya ja sosai. Har abada wannan maddar, ko tsayawa za a yi, ko wucewa da karatu, ko ma me za a yi, ba a janta fiye da harka guda biyu. Domin galibi na ji mutane haka suke karantawa, wa'budu, a wa'budu du, harka biyu kawai.
Da haka akwai masu irin wannan kuskuren, sai a gyara. Warka'i ma'ar raki'in. Allah ta'ala ce zalika min anba'il ghaibi. Ka karanta ko? Zalika wancan, tunda an ce zalika, wato al-isharatu limadha? Lil muzakkar al-ba'id. Inda kuma mace ce sai a ce tilka, amma tunda abin namiji ne, shi labarin na Maryam da Annabi Zakariya da Ali Imran, zalika ana nuna wa annabi, ko kai mai karanta Alkur'ani ko kai mai sauraron Alkur'ani, wannan abin da ka karanta ko ka ji ko annabi da kake karantar da mutane wancan, ko dai ɗaukaka, domin abu biyu ne: ko dai abin ya yi nisa sai a ce zalika, ko kuma a matsayin mai ɗaukaka, ɗaukaka darajarsa, kamar yadda Allah ta'ala ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, kuma gashi a gabanka sai aka ce zalika. Kamar yadda ce hazal kitabu la raiba fihi, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan ma tunda ayoyin ga su a gaban mu ko, sai aka ce zalika, kuma ga su muna kallon su. To wannan girmamawa kenan. Zalika min anba'il ghaib, wa'ancan ayoyin dukansu gaba ɗayansu wato suna ɗaya daga cikin me? Labaran gaibu. Wato labaruka ne kai annabi baka san da su ba sai da muka gaya maka. Kafin mu gaya maka gaibu ne, amma tun da mun gaya maka ya tashi daga gaibu. Allah ce nuhihi ilaik, muna yin wahayi, wahayin wa'annan ayoyin ilaika zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, baka wurinsu, idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙalman su, saboda me? Saboda ƙuri'a, ayyuhum yakfulu Maryam, a cikin su waye zai reni na Maryam, kamar yadda muke bayani jiya kenan ko. Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun, ko baka wurin su lokacin da suke jayayya. Sun yi ta jayayya ko, ni zan rene ta, ni zan rene ta, ni zan rene ta, ni zan. Idan aka ce yahtasimuna, ya nuna mutane suna da yawa, suka yi ta jayayya, kowa so yake. Sai Allah ta'ala ya rinjayar da alƙalamin Zakariya, sai ta nutse cikin ruwa, sauran gaba ɗaya sai suka sallama masa. To Allah ta'ala nan ya ce zalika min anba'il ghaibi, wancan su ne labarun gaibu wanda muke yin wahayi zuwa gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato a nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba shi, kamar yadda yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani ash-sharr wa ma massani as-su. Da na san gaibu da na yawaita alkhairi. Yace wallahi da na san gaibu, kai ko ciwon kai ko zazzaɓi ba zai same ni, balle wani bakin ciki, balle ma in je Ta'if a jefe ni har a cire mun haƙori, a rotsa mun kai, ko kuma a yi kaza a yi kaza. Da na san gaibu da haka ba za ta faru ba. Ba wai yana jin haushin abin da ya faru da shi ba, a'a, ba jin haushi yake ba. Abin da yake nufi a nan kawai wato kasawarsa wurin rashin sanin gaibu. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai bai taɓa yin baƙin ciki ba a bisa abin da ya same shi na ciwo ko na cutarwa. Bai taɓa yin baƙin ciki ba, bai taɓa yin nadama ba, amma dai yana nuna gazawarsa, shi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu ai da zai kauce, zai kauce. Shi ma ɗan adam ne. Duk ɗan adam da aka ɗauko dutse aka kwala masa a kai sai ya ji zafi dole, balle a ci har an fasa kai, jini na zuba, kowane ɗan adam zai ji ciwo. To kaga shi ma ya ji ciwo, tunda ya san wannan abun akwai ciwo to zai guje shi. Ya san idan ya je Ta'if lalle za a jefe shi da duwatsu har a fasa masa kai, to ba zai je ba. To amma tunda bai san gaibu ba, kaga ya je an fasa masa kai. Sannan kuma yaƙin Uhudu, da ya san gaibu haka da ba za ta faru ba ko?
Inda har sai da ya kai ƙasa, sallallahu alaihi wasallam, sai da wani sahabi ya zo rufe shi da jikinsa, aka yi ta harbin wannan sahabi da masu da kibau da wane ne, duk bayansa gaba ɗaya suka radaddaga shi. Ba inda za ka duba a fatar bawan Allah nan face me? Inda kibiya ta shiga ne kawai. Saboda me? Annabi ake harbowa. Nan ne suka ce ya mi ya mutu. Tunda sun tabbatar da me? Duk wanda aka wa wannan ruwan na kibau da masu, to dole ba zai rai ba. Ashe ba su sani ba, wani sahabi ya je ya lulluɓe shi, suna ta faɗowa kansa. Kaga duka wannan gaibu ne. Akwai wani wurin ma da yake cewa, "Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilayya." Daga nan ma yana nuna me? Bai san gaibu ba. To Allah ta'ala sai ce wannan labaruka ne na gaibu. Kafin Allah ta'ala gaya manzo su, to gaibu ne, amma ranar da ya gaya masa, to fa ba gaibu ba ne ba. To a cikin wannan ake tataɓurza. Wasu gani suke wannan ai annabi ya san gaibu yanzu. Ba haka ba ne ba. Me gaibu? A koma asalin harshen Larabci, me gaibu? Ai ma gaba anin nazar, abin da ya ɓuya daga me? Kallo ko dubi ko gani, shine gaibu. Abin da ya ɓuya ba a gani shine gaibu, ko ba a san da shi ba, ba a taɓa jin shi ba, a taɓa ganinsa ba, shine gaibu. To bai taɓa ji ba a lokacin, a gaibu ne, ko bai san da shi ba, amma ranar da aka gaya masa, an tayar da shi daga gaibu, ya zama me? Ya zama bayyane, inda an gaya masa. Saboda Allah shi kaɗai ne ya san gaibu, kowa bai san gaibu ba. Da haka duk wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, wannan sai dai a ce Allah ta'ala shiryar da su ya ganar da su, amma babu yadda za a ce Annabi ya san gaibu, tunda shi da kansa ya tabbatar ma duniya a cikin Alƙur'ani, "Walau kuntu a'lamul ghaiba." Ya za ka yanzu? Shi da kansa ya faɗa. Ko da ke irin da can ne ƙarshen Suratul Kahfi ko, amma ana innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Kaga nan ma an yi tawili. Aya tana nufi innama kaɗai dai at-tahassuriyya, innama kaɗai dai ni basharun mutum ne, mithlukum, amma bambanci na da ku, yuha ilayya. Amma wa'ancan ta'ifa sai suka ce a'a, inna ma, lalle ma korewa ce, ma ana basharun, ni ba mutum ba ne ba, mislukum irin ku, yuha ilayya, ana mun wahayi. A to me kawo yuha ilayya ko me ya kawo mislukum? Ai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin shi ba mutum ba ne ba, to zai ce mi? Ma ana bashar kawai, shikenan, ma ana bashar. Amma tunda aka mislukum yuha ilayya, wannan al'amura guda biyu suna tabbatar da wani abu na daban. To wannan abubuwa su suka nuna wancan ma ɗin wato tahassuriya ce, ba me, ba nafiya ba ce ba. Domin ma da kake ganinta a cikin Alƙur'ani ko a yaren Larabci, ma da mimun da alif sun kai 12, kuma kowace da ma'anarta, kowace da ma'anarta. Da haka irin su min, akwai tab'idiyya, ita ma akwai tahassuriya. A ce min daga ɓangarenka, daga wato jikinka aka ɗebo wani abu, ko kuma a ce min daga wurinka, kaga ba ɗaya ba ne ba. Daga wurinka, la'alla wani abu ne a hannunka kana riƙe sai ka ba wani, to zai ce ya karɓa daga wurinka, amma abun bai zama lazimi a gare ka ba. Bi ma'ana ba a haɗe yake da jikinka ba, ba wani ɓangare ba ne a jikinka, balle ma a ce har ka ji a jikinka.
To inda a ce wato abin da ke cikinka, kamar ka cire kumba, kaga daga cikinka ne ko gashinka, to wannan min ne tabi'idiyya. To nan ma shine aka samu tataɓurza a wurin inda Allah ta'ala yake cewa ruhun min, wato Annabi Isa ruhun minhu. Min ɗin nan shine aka yi ta mi, wancan su fassara nasu, wannan masu fassara nasu. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka nan, baka nan lokacin da suke ta me, ta kusumarsu. Sai Allah ta'ala ya ce:
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce wa idh qalatil mala'ika, sai mala'iku suka ce, ya Maryamu, ya ke Nana Maryam, inna Allah, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki albishir ke ma, kamar yadda aka wawa Annabi Zakariya aka masa bishara, to ita ma yanzu an mata bishara. Shi can an masa bishara ya tsufa, matarsa ba ta haihuwa, kaga babu haihuwa ko? To sai aka masa bishara, to kenan akwai abin mamaki. Ita kuma ba ta da miji, ba ta yi aure ba, ba wanda ya kusance ta, sannan kuma yarinya ce, sai kuma aka ce mata me za ta haihu. To lalle wannan abu yana buƙatar bishara. To wannan bisharar ta yi kama da ta Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, saboda an yi ta ne a gabar da abun bai yiwuwa a ka'ida, a ɗabi'a kai bai yiwuwa. To amma tun da sha'ani ne na Allah, to zai yi albishir kuma ya aiwatar da wannan abu. Sai mala'iku suke ce mata, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki albishir da wata kalma daga wurinsa, ismuhul masihu, sunansa Almasihu Isa. Ismuhul masihu, sunansa Almasihu. To me fassarar masihu? Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Allah ya ce wajihan fid dunya, Annabi Isa yana da matsayi a duniya, wal akhirah, kuma yana da matsayi a lahira. Wajihan ma'ana yana da fuska a duniya, wajihan yana da fuska a lahira. Kenan fuska menene? Matsayi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba Annabi Musa ko, wa kana inda Allah wajihan. Annabi Musa ya kasance a wurin Allah wajihan, mai matsayi, duk da me mutanensa suna so su kaskanta shi, shi Annabi Musa. Shi yasa Allah ta'ala sai samar da sai ya ce shi fa mai matsayi ne. Domin inda abin ya faru, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Kaga Allah ta'ala na wa musulmai kashedi kada su yi wa annabi irin abin da mutanen Annabi Musa suka masa na tozarci, na wulaƙanci, na cin zarafi. Amma Allah ta'ala bai yadda ba, sai ya ce ai shi Annabi Musa wa kana inda Allah wajiha, yana da matsayi a wurin Allah, Allah ba zai yadda a wulaƙanta shi ba. To haka nan wannan kalmar da aka miki bushara da ita, to lallai wato mai matsayi ne a nan duniyar in ya rayu, sannan kuma a lahira ma mai matsayi ne. To a nan shi ma akwai maganganu da yawa. Yubashshiruki bi kalimatin, bi kalimatin, kalma, yana miki bushara da kalma. Yasa Kiristoci suka riƙe me? Wato kalma. Saboda me? Saboda su tabbatar da manufarsu ta me? Ta shi Annabi Isa ɗan Allah ne, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suka riƙe me?
Kalima a madadin me? Ai Allah ta'ala ce bi kalimatin minhu, kalma daga wurinsa, amma ai bai bar kalmar ba haka, sai ya ce mi ismuhu. Kaga saboda Allah ta'ala fitar da abun fili sai ce ismuhu Almasihu, sunansa Almasihu. Sannan kuma in baka gane waye Almasihu, Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Amma sai suka riƙe kawai suka ce kalma, ko kuma su ce ni Yesu Almasihu ko? To Almasihu dai tabbas suna ne na Annabi Isa, Alqur'ani ya tabbatar da shi. Kuma malaman luga suka ce abin da yasa ake kiransa Almasih, wato saboda me? Yawo ne, yana yawo, shi bai zauna a wuri ɗaya ba, ya tafi can, ya je can, ya je can, ya je can, yana da'awa, bai zauna wuri ɗaya ba. Wasu kuma suka ce Almasihu abin da ake nufi daga shafa ne, ai masaha, da ma'ana mai shafa. In ya shafi kuturu sai yatsu su fito, in ya shafi gurgu sai kafar ta miƙe, in ya shafi makaho sai me? Sai idanu su fito su gani, in ya shafi wato kurma sai kunne ya ji, in ya shafi matacce sai ya tashi, in ya mulmula ƙasa siffar tsuntsu, in ya shafa shi sai tsuntsun ya tashi. To kaga wanda ya kamata a ce masa me? Mai shafa. To amma dai wancan duka dai ya ɗauka, shi mai kafafuwansa masu shafar ƙasa ne, masu shafar ƙasa ne. Shi yasa kake gani wasu lumbo lumbo ba sa sa takalmi, wasu na kwaikwayon Annabi Isa saboda shi Almasihu ne, kafafuwansa suna shafar ƙasa suna tafiya, ba sa takalmi. Shi yasa suke sawa. Amma me, ba wai abin da ake nufi ba da takalmin shi kaɗai aka ajiye shi, ai ba zai shafi ƙasa ba, ya ta shafar ƙasa, dole sai an makala shi ne a kafafuwa. Kuma ɗabi'a ta annabawa ta nuna duka annabawa suna sa takalma, tunda Allah ta'ala ya tabbatar da Annabi Musa lokacin da ya kira shi munajati ya ce masa ne fakhla'na alayk innaka bil wadi al muqaddas tuwa, cire takalminka, kai lalle yanzu kana wani kwari wato mai tsarki, wadi tuwa, wato kwari na tuwa. Tuwa shine wurin, kuma wadin na wannan wurin shine a wato kwarin Sinin. To kaga anan Allah ta'ala ya tabbatar ne Annabi Musa yana da takalmi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a cikin hadisansa ya tabbatar yana sa takalmi, saboda wata rana yana sallah da takalmi, duka sahabbai suna sallah da takalmi. Nan take a cikin sallah sai aga manzon Allah ya cire takalmansa. Kowane sahabi daga cikin kowa sai ya cire. Sai Annabi baya ya gama ce, ya kuka cire takalman ku? Ce suka ce ai mun ga ka cire. Ce ai Jibril ya zo ya ce mu wannan takalmin nawa akwai najasa kuma yana cikin sallah, da haka in cire su. To haka Annabi Musa ma Allah ta'ala ya ce masa ne a cire wannan takalmin. Wani kauli aka ce takalman an yi su da fatar jaki, wani kauli aka ce a akwai najasa dai a jikinsu. Ala ayi hali, wanda zai ce to ai jaki haramun ne. A to kasa a wancan addinin, a wancan lokacin haramun ne ko ba haramun bane ba? Don akwai abubuwa da yawa a wasu lokutan ba haramun bane ba, amma wannan zamanin namu sai ga haramun ne. Sannan kuma sai ga a zamanin wasu abubuwa da yawa halal ne, amma a da ne haramun ne. Yanzu ka gumaka, abu yanzu a gunki haramun ne qat'an kuwa. Amma ka ga me lokacin Annabi Suleiman fa gunki ba haramun bane ba. Ya'maluna lahu min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyatin wa amalu ala Dawud shukura. Kaga Allah ta'ala nuna aljanu wato suna aiki tukuru a gaban Annabi Suleiman, suna yin abubuwa da dama, har da tamathil. Tamathil shine butun mutumi, shine tamathil. Kamar in ka ɗauko kissar Annabi Ibrahim yake ce ma hadhihi tamathil, Ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifuna. To kaga tamathil gumaka kenan. To kaga zamanin Annabi Sulaiman akwai gumaka. To kaga ba haramun ba ne a wannan lokacin, halal ne. To dan haka dan an ce ba Annabi Musa ya sa takalmi masu fatar jaki, ba damuwa ba ne ba, ba damuwa ba ne ba. Sannan kuma a lokacin Annabi Sulaiman a dawaki ana yanka a cikin lokacin da wato ya ce a bijiro masa da dawakinsa na yaƙi, a bijiro ya binciki lafiyarsu ya gansu, saboda tafiya da za a yi washe gari, saboda yawan dawakin da ƙoshinsu da kyawunsu ya shagaltar da shi har sallar la'asar ta wuce bai sallah ba, yana nan yana kallon dawakin ana ta wucewa da su. Da ƙarshe sai me? Sai rudduha alayya, duk ku dawo mun da su. Wa tafika masan bisu wal anaq, sai kama ya fara yanka su gaba ɗaya, aka yayyanka su, aka yanka nama, aka raba wa talakawa, kowa ya ci hani'an mari'an, hani'an mari'an. Kaga halal ne a wannan lokacin ko? To da haka akwai abubuwa da yawa haramun ne a wajen shari'ar wasu annabawan, a wasu kuma halal ne. To muna magana akan lafazin almasih ko? To sai zanto wato masih siffarsa ce. To ya sunansa? Isa. To asalin sunansa shine Isa ba, amma me kalima masih duka wa'annan siffofinsa ne. To shi kuma Isa asalin sunan yankan, kamar Isa, Musa, Yahaya, Zakariya, Imran, Maryam, duka wa'annan sunaye ne na yanka. Yawwa. Wajihan fi dunya wal akhirah, shi wannan yaron da za a baki mai suna Almasihu Isa dan Maryam, wato mai matsayi ne a duniya da lahira. Allah ce wa minal muqarrabin, kuma yana ɗaya daga cikin mai al muqarrabina, makusanta. Suwaye al muqarrabina? Makusanta. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan su ne al-muqarrabin, makusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im. Wannan su ne al-muqarrabuna. Na'am, sai Allah ya ce
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Na'am, ga ɗaya kuma siffar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya ƙaro mana ita, ya ce wa yukallimun nasa. Annabi Isa yana magana da mutane fil mahdi, akan shimfiɗar goyo. Bi ma'ana lokacin da Nana Maryam ta haife shi, bayan ta fita ba ciki, ta samu ciki, kuma ta haife shi, kuma ta dawo da shi tana goye da shi. Da ta zo gaban Banu Isra'ila sai ta shimfiɗa zanen goyon a ƙasa, sai ta ɗora shi a kai. Wanda shi ne fil mahdi. Ko kuma a ƙa'idan na jarirai, jariri ana lulluɓe shi ne da tsumma ko? Saboda iskar duniya tana da yawa, ta masa yawa, saboda bai daɗe da fitowa wurin da babu iska. To ya fito irin wannan iskar ana so ta rinka samun shi kaɗan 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 kaɗan, ba yana fitowa kawai iska ta same shi gaba ɗaya ba, zai samu matsala. Kamar yadda Allah ta'ala ya tsara hudowar rana da faɗuwarta. Kaga lokacin da za ta hudo za ga a hankali a hankali. Yanzu kawai a ce muna tsakiyar dare, kawai sai mu ga haske irin na tsakiyar rana, idonmu zai lalace. Ko kuma tsakiyar rana kawai sai mu ga duhu. Kaga kamar kana bi cikin dare cikin duhu, ga NEPA a kunne, sai a ɗauke ta kawai gaba ɗaya. Kaga ba ka ganin komai. To Allah bai haka ba, saboda Allah yana yin abubuwansa a bisa mai tadarruj.
Mataki bayan mataki. To shi jariri fatarsa sabuwa ce, ba ta son iska. A ɗabi'ar jariri ana lulluɓe shi da tsumma. To in ma an lulluɓe shi da tsumma fil mahdi ɗin kenan, in ma dai an shimfiɗa an ajiye shi akan tsumma kuma an sake lulluɓe shi, duka dai fil mahdi ne. To Allah ta'ala ce wa yukallimun nasa fil mahdi. Annabi Isa, wato wata karama da Allah ta'ala ba shi, yana magana da mutane lokacin da aka haife shi. A ranar da aka haife shi, a ranar yake wa mutane magana. A ranar da aka haife shi, domin a ranar nan ta zo da shi, da ta zo da shi da suka matsa mata, fa asharat ilaihi, sai ta nuni zuwa gare shi ko? Farko dai ta ce mai inni nazartu lirrahmani sawman wa lan ukallima al-yawma insiya. Fa asharat ilai, suna ta mata tambayoyi, ya Maryam, ina kika samu wannan? Ma kanat abuki ummuki, ma kanat abuki kanat ummuki bagiya. Suka kyakya mata wannan. Ita kuma me, kafin ta zo daman ta ɗauki alkawari, ta yi bakance ga Allah ba za ta yi magana da kowa ba, walan ukallima al-yawma insiya. To da suka cika mata tambaya sai me, fa asharat ilai, sai ta yi nuni zuwa gare shi. Tana yin nuni bi ma'ana tana nufin ku tambaye shi mana gashi nan. Kafin su su tambaye shi sai ce mi, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. To kaga abu sai bai rikice ba, abu sai rikice. Da Yahudawa sun taru suna cewa ta je ta yi zina. Eh, kin je kin yi zina, kin zo mana da ɗa a cikin gidanmu, a cikin danginmu, familinmu, za ki kunyata mu, za ki kawo mana kunya har tashin kiyama. Ashe ita ma Allah ta'ala ya mata ilhama na me, dan ma kada ta yi magana ta yi kuskure. Ɗan jaririn da ake zargin ɗan zina ne, to shi ne zai ba da amsa. To shi ne wa yukallimun nasa fil mahdi, shi ne inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, guda ɗaya. Ba irin nabi Annabi Zakariya, wa barran bi walidayhi guda biyu. Wannan mubarran bi walidati. Wa kahlan, kuma Annabi Isa yana magana lokacin da ya zama babba ma. To wani zai ce, to me na kawo haka kuma? Tunda yayi magana yana jariri, ala babi aula yayi magana da ya girma ko? To amma Qur'ani sai da ya fito ma abun fili. Yana jariri yayi magana, sannan kuma yana babba yayi magana. Abinda ake nuna maka a nan, wato abinda ake so a fito maka da fili, shine maganar da yayi yana jariri, the same irin ta ne yake yi yana lokacin da ya girma, ba wai irin gwalangwalon tun yara ba ne ba. Shi yasa aka kawo wa kahlan. Ina fata an gane. Wato dan kar ka ɗauka wai da aka ce ya yi magana yana jariri irin gwalangwalon tun jarirai. To shi yasa sai aka ce wa kahlan, irin wannan maganar ita ce kuma ya yi lokacin da yake da girma ma. Domin kuhula shine wato babban mutum. Mutum ya girma sosai, ya balaga, shine kuhula. Daga shekara 25 abin da ya gaba, duk kuhula ne wannan. Baya kuma shababa ne, shabab. Akwai kuma aulad, akwai kuma me? Sabi. Sabi, jariri. Wa kahlan, sannan Allah ta'ala ce wa minas salihina, kuma yana ɗaya daga cikin salihan bayi. Can baya sai aka ce wa minal muqarrabina. Kaga tagomacin malam yayi yawa. Annabi Isa ba ƙaramin mutum ba ne ba, babban mutum ne sosai malam, babba ta yadda ba ka tsammani.
Girmansa ya kai girma. Saboda girmansa fa, da aka zo za a kashe shi, Allah ta'ala me yayi? Ya ɗauke shi kawai. Nan take Allah ta'ala ya sanya masa bacci daga cikin ɗakin da yake, su kuma suna nan sun zagaye ɗaki. Sai Allah ta'ala kawai zubo masa ɗan bacci kawai. Daga baccin nan kawai sai Allah ya ɗauke shi kenan. Bal rafa Allahu ilayhi. Bari dai ba haka ba ne abin da suke faɗa, da suke cewa me? Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama. Allah ce ma qataluhu wa ma salabuhu bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Wasu suka ce ba zai dawo, wasu suka ce zai dawo. Na sai Allah ce.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na, wato tsakanin Nana Maryam haihuwarta da haihuwar Annabi Zakariya akwai me? Akwai kamanceceniya masu yawa. Shi yasa kissar ma, wato nau'in abun sai ya zanto iri ɗaya. Can Annabi Zakariya shi ma abin da ya faɗa kenan, anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqir. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Ita ma a nan qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun. Qala kadhalika, can kuma qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha'u. Nan kuma qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. To, can yaf'alu ma yasha'u, nan kuma yakhluqu ma yasha'u. Abin da yasa can aka ce yaf'alu ma yasha'u, akwai namiji akwai mace. To nan Allah zai aikata, dama an san zai faru a wurin. Nan kuma mace ce kaɗai, to an san babu haihuwa sai da namiji, sai Allah ta'ala ce yakhluqu ma yasha'u. Wannan shine balaga na Alqur'ani. Kaga abun an bambanta shi saboda me? Bambancin yanayin wurin da ɗan zai fito, shi yasa aka bambanta shi. Qala rabbi anna yakunu li walad. Tace ya Ubangiji, ta yaya ɗa zai kasance a gare ni, walam yamsasni bashar, wani mutum bai taɓa shafata ba, shafa ma mutum bai taɓa shafata ba, balle me, balle ya kama hannuna, balle ma har ya kwanta da ni ya sadu da ni. Abin da ake nufi kenan, walam yamsasni bashar. Sai aka amfani da me? Lafazin bashar. Me haka yake fa'idantarwa? Saboda me? An ambaci allamsu. Idan aka yi allamsu, to me yake ɗaukan wannan saƙon? Shine fata, sai ta kai ƙwaƙwalwa. Ta ce me? Ta kai wa ƙwaƙwalwa saƙo, wani abu ya faru. Sai ƙwaƙwalwa ta ce ai fata ne aka taɓa. To bashar shine fata asali. Ana kiran ɗan adam mutum da bashar saboda irin wannan fatar tashi, wanda da an taɓa ta yake ji, saboda ba a lulluɓe gashi a kanta ba. To ita ce ake kiranta bashar. Da an taɓa ta, saƙo zai tafi. Ba irin da sauran dabbobi ba ne. Yanzu misali kaza, kaga wannan gashin nata yana da tauri, ko ka cire shi ba za ta ji ba. To in ka taɓa ba za ta ji ba, sai ka buga sannan za ta ji. Haka na irin tumaki, awaki masu gashi da yawan nan, su ma in ka taɓa gashin ba za su ji ba. To amma shi ɗan adam da yake fatarsa da an taɓa ta zai ji, to shi yasa ake kiranta bashar. To shi ma sai aka kira shi bashar, mai wannan fatar wanda ta bambanta da sauran fatun dabbobi. To walam yamsasni basharun. Qala, sai aka ba ta amsa ita ma, kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Haka ɗinki, haka ɗinki Allah ta'ala yake halitta Bisa abin da ya so ya ga dama. Can kuma kazalika, haka ɗinka. Me yasa ake amfani da haka? Cewa zalika, to ai daman zalika ismul ishara ne ko? Kafin kuma wato tashbihi ne, kafin tashbihi ne. Ita zalika ɗin, za ɗin shine sunan ishara, za shine nuni. Lamun ɗin ma kuma daban, lamul imlak ne, kafin ɗin kuma kai ɗin da ake magana da kai. Amma in ka kalli wannan kazalika sai ka ɗauka kalma ɗaya ne, ba kalma ɗaya ba ne ba, kalmomi huɗu ne. Kafin daban, za daban, lamun daban, kafin daban. Kuma dukkan su in za a lirabi kowanne sai an ba shi haƙƙinsa, kowanne sai an ware shi a gefe. Amma an ka kalla sai ka ɗauka kalma ɗaya ce, to ba kalma ɗaya ba ce. Kafin ɗin nan ita ma tauye ta aka kamasal ne ko misali. To qala kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Haka nan Allah ta'ala yana halittar abin da ya ga dama ba tare da miji ba, ya halicci yaro a cikin mahaifiyarsa ba tare da wato namiji ya sadu da wannan matar ba. Saboda me? Allah ce idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ai idza qada amran, idan Allah ta'ala ya hukunta al'amari, to fa inna ma kadai yaqulu zai ce lahu ga wannan al'amarin kun, kasance. Shi Allah ya gama, fa yakunu, to shi abun ne zai kasance, zai ta kasancewa. Yanzu ita wannan duniyar da muke kanta, ranar da aka halicce ta, ta aka yi mata kun. To daga farkon lokacin da ta kasance din har yanzu, har yanzu menene fatakunu din kenan, tana ta kasancewa, kasancewa take kullum kullum. Haka nan rana Allah ta yi mata ne kun, kun shamsan jariyatan, ki kasance rana mai tafiya kullum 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 kullum. Shi Allah tun ranar da ya ce kun, to shi ya gama aiki. Idza qada amran inna ma yaqulu lahu kun, shikenan. Ya rage nashi, fa yakunu, shi zai ta kasancewa kawai. Hatta kai ma rayuwarka asali Allah ta'ala ce mi kasance dan adam mai suna wane wanda zai rayu a wuri kaza, kasance. Kai kuma sai ka kasance, kake ta kasancewa, kake ta kasancewa har ranar mutuwa. To Allah ta'ala idan ya ga damar yin abu, to kaga ana ai ya nuna ikonsa ko? Yadda aka saba haihuwa, mace da namiji sai sun sadu, sannan me a ɗauki ciki ya kai wata 9 ko fiye da haka ko ƙasa da haka. To amma a nan sai ce me ya khluqu ma yasha'u, sannan kuma idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi yasa Allah ta'ala ce wato a wancan ayar wanda muka kawo jiya, inna masal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To kaga nan ma ta sake tabbata. Annabi Adam shi ma an ce masa kun, sai ya kasance shi ma. Annabi Isa shi ma da aka busa cikin wato cikin Nana Maryam, sai aka ce kun janinan, kasance jariri. Daga hurawar sai kawai ya kasance jariri nan take. Kuma me fa aja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhla, kawai sai me sai naƙuda ya ɗauke ta har gindin me kututturen dabino. Dabinon ba komai, ya bushe malam. Ta rasa inda za ta je, wai ko da za ta ɗan samu inuwa ta ɗan dafa wani abu, sai ta je ta dafa wannan kututturen dabino, sai ta haihu a wurin. Sai ta yi nadamar wannan haihuwar. Ga haihuwa ta haihu, ga yunwa ya dame ta, ga takaici ya dame ta, ya za ta da wannan ɗa, ina za ta kai shi? Sai Allah ta'ala ce mi wa huzzi bi juz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Ki kama wannan kututturen, gafa wahalar haihuwa, Ga yunwa, ga takaici, amma da haka aka ce mi ta kama wannan kututturen dabino ta jijjiga shi. Sai ta kama a iya ƙarfin da ya rage mata, sai ta ɗan girgiza. Allah ce tusaqit alayki rutaban janiyan, wato nunannun dabinai ɗanyu nunannu lugub za su faɗo miki, sai ki ci ki sha. Daga nan aka gane ashe dabino yana da muhimmanci. Shi yasa aka haifi yaro ake tauna dabino. Yasa aka ce mai azumi idan ya azumi ya yi buɗe baki da mai rutab. Kaga can Allah ya ce mai rutaban janiya. Ya yi amfani da rutab. Amma dai yanzu tun da muka fara azumin na akwai wanda ya taɓa amfani da rutab? Akwai rutab, ba dabino mai laushin nan ba wanda ake kawo daga Saudiya, ba rutab ba ne shi.
Ɗanyen dabino.
Eh, za ka shi ana saida shi a wata roba, ɗanye ne kuma lugub ne, kuma 'ya'yan ma za ka yi tauna su. Ka ci? In ka sake ganin shi kawo mana. Ka ji ko? In ka sake gani ka zo mana da shi, mu ma mu taɓa a wannan azumi. Wanda shi ne sunna. Eh?
Ni ma ba ni aka yi.
Ni ma ba ni za ka yi. Ruɗa banjaniyan kenan. Shi ne ake nufi. Idan ba a same shi ba me? A yi amfani da me? Sauran fruit. Eh, ba a ce wai ka amfani dabino mai tauri. Saboda shi rutab dama already ruwa ne. Kana sa shi a baki yana tafiya ciki, direct zai tafi inda wato garkuwar da yunwa ta lalata, sai ta je ne ta gyara shi yanzu nan take sai ta gyara shi. To kaga ita na Maryam wahalhalu da yawa suka same ta. Kaga ɗaukan ciki wahala ne, naƙuda wahala ne, haihuwa wahala ne, baƙin cikin ganin ɗa wanda ba namiji ya same ita ba, ko ba ta yi aure ba, kuma tana yarinya, ya za ta yi da shi? Abubuwa sun taran mata. Sannan kuma me? Ga girgiza wannan kututturen dabino, ai shi ma aiki ne. To duka wannan wahalhalun da wannan ayyuka, tana ɗaukar rutab tana sawa a baki, yana faɗuwa a cikinta gaba ɗaya, zai mai gurbin duk inda ya bushe ya lalace. Sannan me? Abu na gaba, duk wani tarkacen da gwalan jini da ya rage a cikin mahaifa, wannan dabino ɗanye zai waje da shi, zai koro shi ne, amfanin shi kenan. Sannan kai ma mai azumi, duk wani wato wasu yawu da suka lalace, duk wani ƙwarnafi da wannan abin da menene maɗaciya, duk wannan ɗacin gaba ɗaya, wannan dabinon zai share su gaba ɗaya. Duk inda ya share sai ya zuba mai ruwansa a wurin. To kaga me? Ka samu lafiya. To shine amfanin rutab. Sai Allah ta'ala ya ce mata ta girgiza wannan.
Malam, me ingancin wai a ce ka ci uku?
Eh?
Ka ci uku na wuturi ne ake son wai ka ci uku.
Ok, eh, wannan sunna ce ta Annabi. Amma duk da ka samu ka ci, in ka samu biyu ma ka ci, in ka samu hudun ma ka ci. To kaga idan ba a samu rutab ba, a yi amfani da me? Lemo, kankana, abarba, gwanda. Wannan yana da kyau. Saboda menene? Wato shi cikin wanda ya yi azumi ko wanda ta haihu, ba a so wato abin da wuta ya taɓa shi ya fara zuwa. Abin da wuta ta taɓa shi ba a so shi zai fara zuwa. Ana son wato ɗanye fresh na Allah subhanahu wa ta'ala ya fara shiga wannan wurin, to shi ne zai amfani. Karka biya wai mutanen da suke cewa ko a fara da kunun zafi. A kai da idan ka fara da wannan abu, to sai ka ɗora da kunun zafi, sai je warware hanji. Amma zai ka ji ana cewa wai saboda ya warware hanji. Ai ba abin da yake warware hanji wanda ya fi mai rutab da fruit, babu shi, babu shi. Idan ka sha su kuma wannan daga baya sai ka sha kunu.
Wani zai ce ruwan sanyi fa. Da likitocinmu sun ce ruwan sanyi yana da illa ko? Gaskiya su yi haƙuri. Da zafi ruwan sanyi baya illa. Mubasharatan. Domin ita ma wannan baiwar Allah na Maryam, a ƙarƙashinta sai Allah ta'ala bugo mata ruwa mai sanyi. Ruwa mai sanyi ne. Mahaifiyar Annabi Ismail, ruwan Zamzam da aka bugo mata da shi, shi ma ruwa ne mai sanyi. Annabi Ayyub, Allah ta'ala ya ɗora masa wannan cutar, ranar da zai warke, me Allah ta'ala ya ce masa? Eh? Haza baridun wa mi? Wa sharab. Haza mugtasalun baridun wa sharab. Ka gani? Allah ta'ala bai ce ruwan zafi ne ba. Tare da mai wahalar da ya sha, yanzu yana buƙatar me? Yanzu sanyi yake buƙata. Sanyi ya fara zuwa cikin cikinsa. To sai aka ce fara amfani da me? Ga ruwan sanyi nan, ya sha ya yi wanka. Ya sha ya wanka. To amma idan wata larura kake da ita, fatarka ba ta son ruwan sanyi, kar ka yi wanka da ruwan sanyi. Sannan kuma idan maƙogwaronka ko wani makamancin haka, in kana da matsala, in ka sha ruwan sanyi za ka yi mura, to kar ka sha. Amma idan za ka sha ruwan sanyi ka zauna lafiya, ka sha lokacin zafi. Amma lokacin sanyi ka sha ruwan sanyi, to ka sha wa kanka cuta. Lokacin sanyi ka samu ruwa dalam-dalam sai ka sha, ko kuma normal, to shine zai daidai da me? Cikinka. Abin da ya sa idan ana sanyi, ko ina ya yi sanyi, idan ka sha ruwan sanyi, wato ka ingiza zuwa cikinka, to yanzu cikinka sai ya yi aiki biyu. Sai ya ɗumamar da wannan, sai ya tafasa wannan ruwan, sannan zai aika shi a sassan jikinka. To amma idan ka sha mai ɗumi, mubasharatan yana zuwa kai tsaye zai tura su ne su tafi, kaga ba aiki, ka hutar da shi. To amma idan ka sha mai sanyi lokacin sanyi, sai ya ɗumama shi. To ɗaya gefen kuma lokacin zafi, in ka sha mai sanyi, to kafin ya je ba ya yi zafi. Kaga hikimar. Kafin ya je can ɗin ma already daga maƙogwaro, daga nan zai fara ƙonewa. Shi ne dalilin da ya sa in ka sha ruwan sanyi lokacin zafi sai ka ji mai tafiyar ruwan yana bin inda zafi yake. Kuma in kana so ka fahimci wannan abun da kyau, ka kurɓi kunun zafi, sai ka ɗauko ruwan sanyi sai ka sha ka ji. Sai ka ji yadda ruwan zai bi. Za ka ji sanyinsa, amma kuma idan shi ɗin za ka taɓa shi a lokacin bai da wannan sanyin. Kai ne kake feeling ɗin sanyin, amma shi ruwan bai da sanyi saboda ya bi wurin da yake da zafi, yanzu ya samu zafi. Saboda shi ruwa da iska su ba su da wato nasu yanayi, suna bin yanayin da suka samu. Ruwa in ya samu yanayi mai zafi zai zafi, in ya samu yanayi mai sanyi zai sanyi. Haka nan iska, iska in ta samu yanayi mai zafi, zafi za ta yi, wannan iska akwai zafi. To haka nan in ta samu yanayi mai sanyi sai zanto mai sanyi. Wallahu ta'ala a'lam. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ta'ala ya ce:
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na sai Allah ta'ala ci gaba da kawo mana siffofin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ce wa yu'allimuhu alkitaba, kuma Allah ta'ala wato yana sanar da Annabi Isa littafi, wal hikmata, da ma'anonin da wannan littafin ya kunsa. A nan hikima ba hadisi ba ne ba, ma'anonin da Injila ta kunsa Allah ta'ala na fahimtar da Annabi Isa su. Wattaurata, kuma Allah ta'ala yana sanar da shi at-taura, wal injila, da Linjila. Fa ilmul kitaba wal hikima zai zanto me? Al injil din kenan. Yana sanar da shi Injila, kuma shine littafinsa, da hikimomi da ma'anoni da suke cikin Injila da attaura duka Allah ta'ala sanar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A wannan ayar da Allah ramma karanta ba za ta fassaru ba yanzu gaskiya. Sai lokaci ya riga ya ja, kuma tana da tsawo, kuma tana buƙatar bayani da yawa. Da haka sai dai mu dakata ana. A yau dai kun ji, ba ku ji Ibnu Kasir ba, ba ku sha hadisi ba, ba ku ji Katada ba, ba ku ji Abdullahi dan Abbas ba, ba ku ji Abdullahi dan Mas'ud ba. To yana kyauta da zato akwai wani bawan Allah wanda muke fata Allah ta'ala shi yadda shi ya kwashe jakar wannan abin da nake karatu da shi gaba ɗaya, ko dai wani ya ara, ko dai an ɗauke gaba ɗaya, don ban gan shi ba gaskiya. Shi yasa kuka ji shiru yau. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi yadda irinsu. Sai mu dakata a nan. Abin da muka fara daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.